Wannan idan aka sa sidirar zaɗe da fazu, shi kuma wannan waɗe da fazu. So sai a yi bugu, amma ana rubuta buƙata ko abin da mutum yake so. To sai a buga, sai a ce zazzaɗa mu a hada sun
Sun. Na'am.
Ɗaɗa'a hum.
Na'am. Na'am.
Sai ɗaɗa'a hum. Wazba mun. Kaga kun kunu ta fito ko?
Na'am. Allahu akbar.
Kun fa ya ku, kun kunu ta fito.
Allahu akbar.
Bugun kun kunu, ko in ce sirrin kun kunu, mai tafiya da wato yasin ce mai tafiya akan tartibin kun kunu. Sirri ne mai girman gaske kuma mai matukan tasiri, wanda insha Allahu rabbi idan aka jaraba za a ga abin mamaki akan duk wata buƙata da aka saka gaba a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Kafin nan mukan fara da a'udhu billahi, bismillah, alhamdulillah, masha Allah. Jama'a masu kasancewa tare da mu a waɗannan shafuka masu ɗauke da suna Gwani Mai Ismi Foundation, barkanmu da wannan lokaci. Alhamdulillah, lambar da muka saba amfani da ita shafin WhatsApp da Telegram ita ce +234 81 33 33 2289, ma'ana alamar tara plus kenan, 234 81 33 33 22 89. To, akar makalla.
Na'am.
Akwai bige-bige da akan fitar daban-daban.
Na'am.
To wannan bugu idan aka sa zaɗe da fazu, wato za ɗe ɗa fa zu, sai kuma a sa waɗe ɗa fa zu. Shi bugun haka yake. Zaɗe da fazu, waɗe da fazu. To amma ana rubuta buƙata a nan, abin da ake so a nan tsakiya ba. Shi bugun yana da sauƙi. Wannan ana iya ɗaukar shi matsayin siɗira, wannan ko matsayin kulki.
Kamar wani bugu da aka bani kumfa ko na kumfa ne ko?
Na'am.
Da ɗaya da ɗaya ɗaya da mini na manta.
To wannan idan aka sa siɗirar zaɗe da fazu, shi kuma wannan waɗe da fazu. So sai a yi bugu, amma ana rubuta buƙata ko abin da mutum yake so. To sai a buga, sai a ce zazzaɗa mu a hada sun
Na'am.
ɗaɗa'a hum.
Na'am. Na'am.
Sai ɗaɗa'a hum. Wazba mun. Kaga kun kunu ta fito ko?
Na'am. Allahu akbar.
Kun fa ya ku, kun kunu ta fito.
Allahu akbar.
Na'am.
Wato shi wannan maimakon ya zamo sidira ana sata a can gaba, a wani Ana sa shi a gaba.
Can gaba. To.
Sai zama ba a sa, sai dai a haɗa.
Sai dai a ƙasa.
A tara, in an ka aje kuma sai a
Yawwa, sidira a sama, kulki a ƙasa.
Ƙasa. Na'am.
Sannan kowane harafi zai bigi ɗan uwansa. Ma'ana
Nakan ga bugu bugu da aka yi, amma dai ban taɓa ganin mai wannan, dole dai sai dai a sa can gefe.
To shi wannan haka yake tafiya. Zaɗe da fazu, waɗe da fazu. Sidirar sama da kulkin za ka ga yawan su ɗaya. To sannan kowane harafi zai bigi juna. To sai ya fitar da kun kunu. To idan ya fitar da kun kunu, kamar yadda na faɗi, kafin a yi bugun ana sa buƙata a tsakiya.
A tsakiya.
So bayan kuma an gama, ita ma za a iya rubuta bukatan a tsakiya. To ran Lahadi ake fara aikin. Za a karanta Yasin kafa 20. Sai a karanta Ya Kafi kafa 20,000. Babban adadi kenan ba?
Na'am.
Yawwa, bayan an gama, sai ranar Litinin sai a karanta Yasin kafa 50.
Na'am, to mai wannan tafiya tartibi.
Yawwa, kan haka yake tafiya. So bayan an karanta Yasin kafa 50, sai a karanta Ya Nuru 50,000.
50,000 shi.
Yawwa, idan aka zo ranar Talata, sai a karanta Yasin kafa 80.
Na'am. Ita kuma.
Ita wannan ranar Talatan ba? Sai a karanta Ya Fattahu kafa 80,000.
80 shi ne.
Sannan sai a zo ranar Laraba. Kaga Lahadi, Litinin, Talata, Laraba ita ce Ya Umba. To za a karanta Yasin kafa 10. Sannan sai a karanta Ya Muyassiru. Yawwa, kafa 10,000, Ya Muyassiru, Ya Muyassiru 10,000. Sannan sai a karanta a ranar Laraba sai Alhamis kenan ko?
Alhamis.
To sai a karanta Yasin kafa 20 ranar Alhamis. To sai a karanta Ya Karimu, Ya Karimu. Wannan kafin din na farko kafi, Wannan kuma na biyu Karimu.
Ko kafi. Karimu, na'am.
Shi ma kuma kafa 20,000 za a karanta shi bayan an yi Yasin kafa 20.
20, na'am.
Yauwa, sannan sai Na'am.
Sai wawu.
Sai kuma ranar Juma'a za a karanta Yasin kafa 6, sai a karanta Ya Wahabu 6,000.
Shida. Na'am.
Sai kuma ranar ma iya cewa Asabar ita ce rana ta ƙarshe.
Ƙarshe, na'am.
Yauwa. To za a karanta Ya Nafi'u.
Na'am. Shi kuma.
Ka san wannan nunin din mun karanta shi a Nuru ko?
Nuru, eh, shi kuma.
Yauwa, to shi kuma nunin ɗin nan na biyu Nafi'u ne.
Nafi'u, na'am.
To Ya Nafi'u za a karanta shi kafa 50,000.
Cikin sunayen Wasu cikin sunan Allah ne ai.
Na'am. Eh, Annafi'u ba?
Nafi'u, eh.
Yauwa, to bayan an gama karanta Yasin kafa 50, sai a karanta Ya Nafi'u kafa a wato 50,000.
50,000.
To wannan a babban adadi kenan a mataki na farko. Sirri ne mai girman gaske.
Alhamdulillah.
So yana da matukan tasiri sosai.
Alhamdulillah.
Saboda haka idan Allah ya sa aka jaraba a tsawon kwana 7, za a ga abin mamaki. Idan za a iya yi a zama guda a rana guda, so alhamdulillah. In ko ba zai yiwu ba, to ana iya ɗaukan yau idan aka yi Yasin ɗin kafa, ma'ana ranar Lahadi aka yi Yasin kafa 20, to aka karanta Ya Kafi kafa 20,000, sai a bari gobe Litinin kuma sai a shiga na Yasin kafa 50, sai a shiga Ya Nuru kafa 50,000. Ma'ana kowace rana sai ya zamanto cewar an ɗauki harafi ɗai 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 ɗai. In ko za a iya a zama guda a janye adadin, so duka ya danganta. In ma za a zauna mutum biyu ko mutum uku, so Yawwa, a sa a yi.
A sa su yi. Domin akwai buƙatar za ta
Yawwa, akwai girman buƙatar da za ta sa dole sai an yi haka. Kuma hakan a yi shi tsawon kwana 7.
Bakwai.
Yawwa, kaga Yau sai an tara mutane.
Sai an tara mutane.
In aka yi shi a daga farkon kafin zuwa nunin ta ƙarshe a matsayin rana guda, gobe ma a ƙara ɗaukowa daga nan zuwa har a yi tsawon kwana 7, wannan kaga aiki ne babba in kaman babbar buƙata ce. Amma in buƙata ce wacce a tsawon kwana 7 za a karanta kun fa kunin, kowace rana za a yi harafi ɗaiɗai, to shi ma duk ana yi. Wannan jalabi ne mai girman gaske insha Allahu rabbi game da kowace irin buƙata kuma komin girmanta. Kuma akan yi sadaka da abin da Allah ya hore, musamman in so samu muhimmiya, ko a dafa abinci ko a yanka, kuma a sa turare mai kyau mai kamshi da dai sauran duka abubuwan da akan yi kafin a shiga addu'a. Insha Allah rabi za mu dora a gaba. A ci gaba da kasancewa da mu a waɗannan shafuka masu ɗauke da suna Gwani da Ismi Foundation.